Ni wani bi abin da ka taddan mai hankali cikin ba daɗi wajen ba daɗi. Ni abin da ma ka ƙara gigita ne, haramun ma bi ne haka amma gudu ike yi. Allahumma halalan ɗayyiba, Allahumma rizqan wasi'an. Allah duk masoyanmu, mutum ne shi, aljan ne shi, dabba ne shi, Allah ka daɗa mai ganin ci gaban mu ko da yaushe. Iri shi ko maƙiyin mu, mu Allah abin da muke so ga maƙiyin mu ko da yaushe ka rinƙa daɗa mai lafiya shi na ganin ci gaban mu. Ai duk muddin ka riƙe Allah kuma ka riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, je kaɗai ka yi abinka. Ba abin da zai rikita ma ƙwaƙwalwa. Kawai kai ga kanan ba ruwanka da kowa, baka sha'anin kowa, baka shiga lamarin kowa, amma wani na can ka tsone mai ido. Allahumma ilman nafi, Allahumma halalan ɗayyiba, Allahumma rizqan wasi'an. Eh, awo. Duk inda maƙiyin mu yake, mu mai son Allah shi ƙara daɗa mai lafiya, mu kuma shi ɗora ganin ci gaban mu. Duk wanda yake ganin cewa shi wai ya ɗaukaka, wai ya ɗaukaka, wai to bayan kai ne na bayan Allah ne. Eh, in Allah ya tashi ɗaukaka ka, ba ka da zato ba ka tsammani, sai Allah ya ɗaukaka ka. Eh, ko a wani gari hake, ko a wani lungu kake, in Allah ya ga damar ɗaukaka sai ya ɗaukaka ka. Eh, amma duk da wasu sun ga sun samu ci gaba, sun ɗaukaka, sai su aza iya wasu ne. Eh, ni da Allah na dogara, shi ke ɗaukaka ni, sannan kuma shi ke ban abinci. Kuma Allah shi ya yi kifi da kada a cikin ruwa, kuma yake ba su abinci. Duk wanda ya ji haushi, ni na yi magana ta kawai saboda me, saboda don me, saboda jama'a su jiya kuma su lura. Eh. Yanzu bari in yi nan.